Assalam, suna na Fuadu Umar, mu cika gaba ɗaya. Assalamu alaikum. Duk inda kake sauraron mu, muna maka welcome to Qibla FM. Sheikh Aminu Daurawa, Sheikh Abdul Jabbar Kabara. Wasu suka ce wa ko wani double standard fa, Brother Ibrahim, wai maganan nan wai ba yi shi iko ba, wani abu ne da yake bin duka su sun faɗi, amma sai wasu suka ce wanda da ya faɗi ya kwanta lafiya, wancan kuma wanda ya faɗi kuma a she aka fitine rayuwar shi. Brother Ibrahim, irin wanga maganan nan kana gan kaman ya kamata a shiga cikin deep ko dai a je wani light? Ya kake kallon wannan topic ga?
To, salamu alaikum, Brother Fuad. Wannan magana ai duka an tattauna su, an tattaɓa shi ɓangaren na shi Sheikh wato Daurawa da kuma na Sheikh Abdul Jabbar, duka an yi magana a kai, amma shi kasan kowanne da irin nashi matsalan da ya zo a kai, kuma Qibla FM za ta yi ƙoƙari ta ganin ta yi ma kowanne adalci.
Awesome, brilliant. Wanda kuke sauraron mu, suna na Fuadu Umar, muna ce muku barka da wannan lokaci, barka da warhaka. Gabanin mu ci gaba kuma, website na Qibla FM shine www.qiblafm.com. Ku log on kan wannan site nan. Wannan open discussion zai zafi, zai kuma direct. Sannan kuma mun buɗe phone lines. Kai da kake sauraron, kana da wani magana ɗaya biyu da kake son ka faɗi, za ka kira ka zo ka fada. Amma ka tuna, Qibla FM ba a kira gaya, Qibla FM ba zuwa gaya, Qibla FM ba shigowa gaya. Kai ko comment za ka bar ma haka zo gaya. Brother Ibrahim, wa'yan ga bayan Allah guda biyu, Sheikh Aminu Daurawa da kuma Sheikh Dr. Abdul Jabbar, ina respecting su sosai. In na ce ina respecting su, shine maluma ne da yake sun malamai ne, an san su kamar malamai ne, sa'annan kuma suka yi magana kuma ana ji da su. Amma Sheikh Abdul Jabbar yanzu nan yana kurkuku. Kurkukun da yake nan kuma, Brother Ibrahim, wai wani karatu ya yi fa. Wannan karatu wasu suka ce wai a bai kamata ba. Shi kuma ya ce cikin littafi ya gan karatun nan. Aka yi, aka yi, aka yi, aka ki, aka ce a ba yadda ba. Aka kama shi, aka kai shi kurkuku. Yanzu nan yana kurkuku. Amma ga Sheikh Amin Daurawa, shi kuma ya yi bayani, sai ya ba da reasons shi. Wasu suka ce wai shi aka yi kaman ba taba yin na Sheikh Abdul Jabbar nan ba. Mu have a discussion yanzu nan, mu faffasa maganan nan. Let's go. Brother Ibrahim, da wanda kuke sauraron mu, Sheikh Dr. Abdul Jabbar Kabara yana nan daga kurkuku. Ya yi wazi game da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya zo da niyya zai kare manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce akwai wasu kalamomin da yake an yi cikin wani littafin tarihi da a ganinsa ya ce cin zarafin manzan Allah ne. Sai ya doko karatu yana fassara, yana bayani. To wurin nan sai ya use wasu kalmomi, sai aka samu wasu suka lankwasa maganan, suka ce wai yana zagin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To shi kuma ce ba haka nan ba ne, amma malumma da dama sun yi karatu, sai suka ta shi lafazin da ya amfani da shi nan, ya nuna lafazin nan. In ba ya nuna wannan lafazin cikin Alkur'a, cikin littafin wato tarihin nan ba, to su a wurin su ya zage manzan Allah sallallahu alaihi wasallam kenan. Wai a wurin su lafazin da ya amfani da shi ya kamata ya nuna. Shi kuma ce musu a su samu hankuri, an yi ana karatu, mutum kana ka use ka yi karatu, ka warware magana, ka yi amfani da lafazi daban-daban, amma a fahimce abin da kake nufi. Kuma shi kuma ya ce shi masoyi manzo Allah ne, yana yin maulidi manzo Allah kowane shekara, bai kaunan wato waɗanda suke kin manzon Allah, yana son shi, shi yasa yake so ya kare mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma sai suka ce zagi yake yi. Ya ce ga littafin nan inda ya karatun, suka ce a lafazin da ya yi amfani da shi nan, ya nuna wannan lafazin kuma cikin littafin, in ba haka ba ya yi a wurin su batanci. To shaka waye gari kuma bayan kai shi kurkuku, ana nan sai ga wani malami kuma, Sheikh Aminu Daurawa, Shi kuma shi ya zo wani karatu, karatun tashi hankali game da mata, ya sassake maganganu da aka yi wuri ya zafi, shi ya ce kaman shi ma ya gan shi cikin littafi ne. Littafin kuma shi kawo ce wai Saidina Ali shi ya faɗi, shi ya yi, inji wasu almajiransa suka fara wannan maganan. To daga baya dai shi da kanshi ya yi magana gwada kamar lalle cikin littafi ya gani. To nan wasu suka ce shi kuma cikin littafin da ya ganin nan, lafazin da ya magana da shi na kalmomin na ya nuna su 100%, 100% a gansu karara cikin littafin nan. To shi almajiran shi wasu suka ce ba haka ake yi ba, inda ana neman wannan lafazin nan ɗaya bayan ɗaya, wai ba shi na cikin littafin nan. Wasu suka ce inda haka ne ya kamata lafazin da ya yi amfani da shi nan a saya ka yanke mishi hukunci. Suka ce ba niyyar shi kenan ba. Nan wasu suka ce wai alaman rashin adalcin da aka yi ma Sheikh Dr. Abdul Jabbar, wai shi ke ci wasu maluma yanzu da su suka yi magana shi su ce cikin littafi suka gani, a yarda da nasu. Amma wani ya yi magana ya ce cikin littafi yake, shi su ce ba za su karɓi ba. Brother Ibrahim, menene fahimtanka game da wannan topic ga, sannan mu ci gaba da sauran tattaunawa mu? Go ahead on Qibla FM.
To, Brother Fuad, wannan matsala guda biyu da ya taso, na farko wato na Sheikh Abdul Jabbar da kuma na Sheikh Daurawa, abubuwa ne wanda suke kamanceceniya ta fannin lafazi. Amma idan muka duba ta wani ɓangare, abubuwa ne wanda ba iri ɗaya ba ne. Domin shi Sheikh Abdul Jabbar ya faro mutane yana magana ne akan kare fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To sai ya yi amfani da wasu lafuza wato wajen kare shi wannan mummunan abu da aka jingina ma fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. To, an ce lafazin babu a littattafan da ya ke karantawa, shi ya ƙirƙiri wa'annan lafuza ɗin. To inda matsalan ya taso kenan. Amma ba a yi musun cewa akwai munanan abubuwa da aka jingina wa Annabi ba. To wayannan lafuza da ya amfani da su ɗin ne sai aka ce sun yi girma akan janibin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. To akwai fassaran da maybe idan an yi gundarin fassara na lafazi da iya cewa babu wayannan abubuwa ɗin. Amma idan aka dubi a fannin aikace ko kuma idan aka dubi abin da su wayannan karatun ke koyarwa akan Annabi, za a iya cewa daidai suke da lafuzan da shi Abdul Jabbar yake faɗa a yanayin yadda maganan da shi Abdul Jabbar yake yi. To shi ne yake kwatanta su da wayannan lafuza ɗin. To shi ma Malam Daurawa ya zo ya yi maganganu wanda ya yi akan mata, wanda da aka tambaye shi aka ce masa a ina ya samu lafazi, ya faɗi littafi. Wayanda maluma kuma na mazhabobi ko na ɓangarori daban-daban sun ce wannan lafuza ɗin gurɓatattu ne ko kuma ruɓaɓɓu ne wanda marasa kyau. To kaga idan aka ɗauki fannin, a ɗauki fannin lafuza kawai, kar a ɗauki fannin a wannan yayi akan mata ne, wannan yayi akan Annabi. Idan aka ce akan lafuza ne, to za a iya sa su a kusan sikeli guda ɗaya. Wato shi wancan za a ce babu lafuzan, shi ma wannan za a iya cewa ai babu lafuzan, wato ƙirƙira aka yi kenan. To idan aka zo da yi hukunci akan wayannan, in dai kan lafuza ne, to da iya sa su a ma'auni ɗaya. To amma ko da akan lafuzan ne ma, shi na kan janibin Annabi zai fi tsauri, domin idan har ka yi mummunan magana wa janibin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, akwai hukunci mai tsauri akan mutum, wato wanda zai kai ma har hukuncin kisa. To dole ya zama an ɗauki wancan abun da zafi. Shi kuma na Daura wannan akan mata ne kawai yayi. Iya abin da za a iya cewa in yayi abu ba daidai ba, sai dai a ce yayi ƙarya ko ya ƙirƙira wa mata, and then babu wani hukunci mai tsauri da zai kai ma kisa akan wannan magana da yayi. To bambancin kenan. To mutane suna cewa wa'annan da wannan ɗaya ne, to amma akwai ɗan bambanci kaɗan a game da yanayin yadda mutane suka ɗauki wato matsalolin guda biyu. Sai dai idan muka koma kan lafuza ɗin, in dai za mu yi magana a kan lafazin, to shine za a iya kwatanta su Wayanda malamai za su shigo su duba lafuzan da ya yi a cikin karatun san, kamar yadda shi Daura ya faɗa, akwai lafuzan da kwata-kwata babu su, to shi in ma ya faɗe su ne, to amma zai iya yin kuskure na ɗan adamtaka, wanda idan an ɗora su a fannin kuskure za a iya barin su akan kuskure ne, amma idan aka duba littafi babu su. Haka iri ɗaya ne da na Sheikh Abdul Jabbar, shi ma idan an duba littafin babu a gundarin kalma na yadda yake faɗa, amma idan aka duba fassara ɗin na abin da ma'ana kuma zai iya bayarwa da ma'anansa daidai.
Beautiful. Brother Ibrahim da wani kuke sauraron mun Kibla FM. Suna na Fuad Umar. Website mu shine www.kiblafm.com. Brother Ibrahim, ka yi magana mai kyau kuma good point, ka balance a magananka. Kaga bottom line, abinda na fahimci shine kagan aka ce abu na cikin littafi, tarihi ne, kai mu zo a ta wato ayoyin Alkur'ani, in malami ya ɗauki in zai karanta, dole ne sai ya yi amfani da wasu kalmomin da yake in ka ci ya nuna su ɗaya bayan ɗaya, ba dole ne ka sami shi cikin littafin ba, amma dole ne mashi ya yi amfani da wannan lafuza domin ya yi bayani yadda za a fahimce shi. Ka gane? Kamar misali, kaga an ce maka wai wato bakin anya, bakin anya. Kaga ka ce bakin anya yanzu ga yayi yana lo kamar anya dai anya, amma anyan me? Ka fahimce ni ko, Brother Ibrahim? Anyan me? Bakin wani anya? Da an shiga cikin difa, in mai shi na son ka gane wani irin anyan yake nufi, sai ce maka bakin anyan jirgi. Kaga yanzu ya baka hint. Sai ce maka bakin kaza, ya kara maka wasu ababen da yake baka samun su specific, amma an wani kwatanci dai ka gane karatun nan. To wannan maluma suna amfani da wannan abin nan, suna use abin su explain. Kamar misali muka doke shi, akwai wani gadama da maluma suke yi, wani dabba ne Annabi Ibrahim alayhi salam ya yanka. Ka gane ko, Brother Ibrahim? Wani dabba ne ya yanka. Akwai wasu da suka ce wai rago ne, akwai wasu da suka ce wai rakumi ne, akwai wasu da suka ce akuya ne. Aka ga wannan, in ka ce musu su kawo 100% inda aka rubuta aka ce rago ne, kaga mai shi ba zai samu ba. Amma ya kawo maka wasu bayanai daban-daban da zai maka wannan bayani da shi har ka fahimce kaman kila rago ne, ko a ka fahimce kaman akuya ne ko rakumi ne. Amma cikin ƙoƙari ya fahimtar da kake nan. To nan bai kamata ana saurin kama maluma da irin wannan amfanin da suke yi na kalmomi domin su explain abu ba. Kaga yanzu ga waɗanda yake suna support Sheikh wato Aminu Daurawa, su da kansu sun ra'ayi da ni kamar bai kamata a kama shi a cewa dole sai ya nuna wannan lafuzan nan ga sunan ɗaya bayan ɗaya ba. Aka suka faɗi min, ni ma na yi ra'ayi da su. Amma sai mu kuma mu ce me yasa na Sheikh Dr. Abdul Jabbar shi ya zama mishi dole sai ya nuna kalman nan ɗaya bayan ɗaya? Kaga nan double standard nan kenan. Wurin nan ne waɗanda yake suna da irin wannan suke sympathize with Sheikh Aminu Daurawa ya kamata su accept kamar ta wannan ɓangaren nan akwai double standard. Kamar misali, Sheikh Aminu Daurawa ya yi bayani, bayanin da ya yi game da abin da ya faɗi ba shi ne. In ka ji maganan da ya yi na wani mintuna 2, 3, in ka ji karatun da ya yi kuma, kana gan bambanci, kana gan bambanci. Ko yanzu nan ka ce ya sake nanata karatun da ya yi game da matan nan, ya yi amfani da wani kaliman da yake in ka je ka saurari na farkon bayanin shi na farko, ba za ka ji wannan kalma ba. Dole ne. To nan ashe abin na canjiwa. Kai kana bayani, kana fama ne ka fahimtar da mutane. To Sheikh Dr. Abdul Jabbar, irin faman nan da ya yi ya explain abin da yake nufi shine da niyya zai kare manzon Allah, yana kare manzon Allah.
Amma shi aka loyi shi aka ce ya nuna lafazin nan na kama an yi rashin adalci. Ina sai kan baka na. Go ahead, Brother Ibrahim.
Brother Fuad, kaman yadda ka faɗa ne, haka akwai son zuciya a cikin al'amuranmu, especially mu mabiya, wato na ɓangarori. Idan ya kasance malaminmu ya yi amfani da wasu kalamai, wanda ko da ya bayyana mana cewa wannan abun mara kyau ne ko ya yi tuntuɓen harshe, to sai ya zamto kwata-kwata bara mu taɓa cewa wannan malami ɗin ya yi kuskure ba. Sai ya zama muna nema mu kare shi akan wayannan kalamai nashi da ya yi. To, ka gani, mu idan muna tare da wannan malamin cewa malaminmu ne ya yi kuskure akan kalamansa, to ina kuma ga wayanda dama kuma ba sa tare da shi, wasu misali wanda aƙidansu ya bambanta ko kuma suna da saɓanin fahimta akan tafiyansu na ƙungiyancinsu. To kaga su da su samu dama na cewa tunda mu mun kare rashin gaskiya, to su kuma za su samu daman challenging namu da fitowa da yin raddi da yin karatuttuka a game da wannan littattafai ko littafi da wannan malami ya karanta. Kaga za su zo su karanta su ce ina lafazin da malam wane ya faɗa, malam wane ya faɗa. To tun farko bai kamata mu ba da dama idan wani malami misali ya yi kuskure, kar mu yi amfani da son zuciya ko bambancin aƙida mu ce muna ƙyashi ko hassadan mu ya fito fili mu nuna masa cewa wannan mutumin ai babu wannan lafazi a ciki, kuma mun gane abin da shi wannan mutumin yake nufi ɗin. Tunda menene, misali idan kaman kana so ka ce wa mutum ƙazami, to idan ka ce wa mutum misali baya brush, baya wanka, baya wanki, ai ba sai ka fito ka ce wa mutum ƙazami ba, duk alamomin ƙazanta ka riga da ka gaya masa. To idan ina son rikici ko mu ɗaga wani abu, sai in ce a'a, to ai ni ban ce ma wani ƙazami ba, amma dai na ce bakin shi na wari, baya wanka, baya wanki. To amma kaga wannan abun duk yana fassara maka cewa wani ƙazami ne. To kaga da wanda ya faɗi wayannan alamomi da wanda ya zo ya ce wani ƙazami, a matsala na mutane masu hankali duk yana ba da abu ɗaya ne. To amma idan muka so tawili mu sai mu ce a'a, wanda ya faɗi wannan abun daban, wanda ya faɗi wannan abun daban. A'a, ina lafazin wannan bakin shi na wari, ina lafazin kaza, idan misali an ce kazami ne a littafi. Idan ko misali an ce wannan bakin shi na wari, wannan na abun nan, na zo na ƙara na ce a wani ƙazami ne, sai a ce ina lafazin ƙazami a cikin littafi. To kaga duk wanda yake kawo wayannan abubuwa ɗin yana so ne kawai a yi jayayya, a ci gaba da jayayya akan abu, amma ba wai mutane su fahimci haƙiƙanin gaskiya ba. To mu dai mabiya mu ne muke daɗa hassasa wayannan abubuwan da kuma sauran wato bambancin aƙida. Ya kamata mu cire wayannan abubuwa mu ajiye a gefe. Idan yau an yi attacking ɗin malamin wani da kuskuren da ya yi, to ka sani cewa a kwan a tashi wataran dai sauka akan malaminka ko kuma malamin da kake bin karatunsa, domin mu 'yan adam ba ma'asumai ba ne wanda da a ce abubuwan da muke yi babu kuskure. Dole wataran za mu yi kuskure, da mu yi tuntuɓen harshe.
Beautiful. A wannan magana gaskiya ne, Brother Ibrahim. Kuna sauraron mu on Cable FM, suna na Fuad Umar. Brother Ibrahim, kaga ina so ni rayuwa na ina so mutum da yake in yana tattaunawa ko kuma kana da abin fada, ya kamata kana da ƙarfi do ka faɗi lokacin da ake maganan nan. Ba lokacin da yake an gama sai ka ga wani ya zo yana tutuma, yana so ya nuna kamar shi kuma ya riƙa wani abu. Maybe ka riƙa abin na ma ba mu gane, sai dai ka zo fili na tuba a Cable FM ka zo ka yi wannan abin, kar ka biyo kana tura muna abu ta kasa wai gashi gashi gashi. Abin da yasa nike wannan magana, akwai wasu da suke turo wani wato wani abu ne suka ce wai Saidina Ali ya faɗi, wai wannan abin na shi ne Malam Aminu Daurawa yake bayani kai, wai a kan shi yake bayani. To suka turo wani maganganu dai suka tuturo. To amma lokacin da muke shiri kan Cable FM, she ka gan tsoro she kama wannan mutane. Gashi yanzu da nan Yanzu ga aka alert na aka ga mini wai wani ya zo ya rubuta comment, ya turo ya ce kaman wai Saidina Ali shi ya fada, etc., etc., etc. To, wanda kake faɗin haka nan, ka zo ka kawo abin da Saidina Ali ya faɗin nan. Ka zo Kibla FM. Ba wani dogon magana ba ne fa. Nan hujja da dalili ake aiki da shi. Na faɗi, ya faɗi, ka faɗi, sun faɗi, mun faɗi. Kibla FM kenan. Ba za a zo aje maka wani mutum ɗaya ne ya zo kawai, inda alhamdulillah shi ya yi magana kawai, ka kasa mishi tambaya, ka kasa faɗi wani abu. Kibla FM ba haka ake yi ba. Shi yasa mun buɗe phone lines nan, waɗanda kuke sauraron mu, waɗanda kuke da wannan wato takardan da kuka ce Saidina Ali shi ya fada wannan maganganun da Sheikh Amin Daurawa ya yi bayanin nan. To gashi nan, gashi nan, ga nama ga wuka, Kibla FM. Eh, ko ba haka ba ne, Brother Ibrahim?
Eh, wannan haka yake. Duk wani mai cikakken hujja yana da daman da zai iya zuwa ya faɗa, duniya ta ji hujjansa. Idan daidai ne za a ji, idan ba daidai ne ma ba, duk duniya za a ji, domin muna mu Kibla FM ana so a faɗi gaskiya ne komi ɗacinta.
Haka ne, ka faɗi gaskiya, haka nan ne. Kibla FM muna faɗin gaskiya ne komin dacin wannan abin an faɗi maka. Domin wani gaskiya, kamar da kai magana, wani gaskiya in ka ji shi a take bai da daɗin ji, amma dai zuwa gobe ko wata rana she ka gan kaman gara da ka ji wannan gaskiyan nan. She gyara maka wani abu, she bari ka sake sayuwanka, ka gyara zamanka. Shi yasa mu nan muna magana ne mu faɗi gaskiya. Abin da ni nike ciki, wato Brother Ibrahim, shine in na ji magana duka in faɗi gaskiya ko mun dace maganan nan. Ba ruwa na ko mutane 1 million suke gudu wannan gaskiyar nan, in dai ni tsakani da Allah cikin zuciya na, na yadda kamar gaskiya shi ke ga, na yadda kamar an zalunce wani, to na faɗi, na faɗi abin da ni Allah ya sa cikin zuciya na na gani, na faɗi. In ka kare ka yi zagi, ka yi sine-sine, in ba ka kawo wani hujjan da ya fi wannan wanda zai gwada otherwise ba, to kana waste time ka kenan. Fuad Umar kenan. Ga wani kira kan line na, mu ɗauko shi. Salamu alaikum. Ya suna, daga ina ke kira? Wa alaikum salam.
Muhammad Kabir daga Bauchi.
Daga Bauchi, welcome to Kibla FM, duniya na sauraron ka.
Ta Najeriya.
Na'am dan wa, muna jin ka.
Muhammad Kabir. Barka da dare.
Barka ka dai. Na'am. Eh, dan wa, da alama yana samun network problems. Bari mu duk wani kira daban har kafin ya gyara nashin. Salamu alaikum.
Amma alaikum assalam. Mr. Fuad, barka da yammaci. Mu dai a nan dai Najeriya muna yammaci, zan ce maka barka da yammaci.
A barka ka dai dan wa. Wani ɓangare a Najeriya ake kira?
Eh, kana magana da Isiyaka ne daga Lagos, Nigeria.
Lagos, welcome to Kibla FM, duniya na sauraron ka.
Madalla Mr. Fuad, muna godiya dai da yadda kake enlighten din mutane a duniya, baki faɗin duniya gaba Wato a bisa wannan program ɗin da kuke ciki.
ɗaya. Thank you, thank you.
Wato har yanzu dai ina gani kaman kusan dai kaman ba ku gama ma fahimtar Najeriya ba ne. Wannan a Najeriya wa'ansu malamai suna nan su ne da Najeriya. Sai dai kuma wa'ansu malaman Allah yake dafe da su. Don ko a lokacin da shi Malam Abdul Jabbar da yake karatu, kamar misali sai in ɗauke ma in ce ma tabbatun maganan kwarkwata, yana korewa cewa annabi ba kazami ba ne, annabi ba za a taɓa samun kwarkwata gare shi ba. Akwai malamin da ya fita ya nuna cewa annabi yana da kwarkwata, kuma inda yana da kwarkwata, ɗaukan kwarkwata menene in dai aka ɗauke wa kwarkwata wa mutum a jiki? Na ɗaya. Na biyu, akwai wanda ya fito a wannan lokacin da ya nuna karara, shi Abdul Jabbar ya yi karatu ya nuna mana, yana ƙoƙarin koya mana cewa iyayen annabi ba ƴan wuta ba ne a cikin hadisan nan. Sannan kuma akwai aka masa ta, sannan kuma akwai malamin da ya fita ya nuna ma duniya karara cewa iyayen annabi fa ƴan wuta ne. Amma kuma, Mr. Fuad, shi malamin da ya nuna ma duniya fa cewa iyayen annabin nan fa ƴan wuta ne, yana nan yana yawon shi cikin Najeriya, ya shiga duk inda ya ga dama.
Amma wanda ya nuna cewa iyayen Annabi ba 'yan wuta ba ne kuma shine a kulle, bai isa ya zo ya ziyarci iyalinsa ba, shine kuma aka ce masa makiyin Annabi. Wanda ya ce iyayen Annabi 'yan wuta shine masoyin Annabi, wanda ya ce ba 'yan wuta ba ne kuma shine kuma makiyin Annabi. To shine ainihin zaman malaman namu na Najeriya waɗanda suke tafiya da gwamnati kenan. Waɗanda kuma suke taku da Allah kuma su ne waɗanda suke nuna maka cewa iyayen Annabi ba 'yan wuta ba ne. To su kuma Allah ne yake dafa masu, ba gwamnati ba. Abinda nake son ku fahimta kenan. Mustapha, a tashi lafiya, mun gode, Allah saka da alheri.
Amin, amin. Mun gode dan uwanmu da ya kira daga Lagos, Nigeria. Allah ya saka da alheri. Kuna sauraron mun Qibla FM, suna na Fuad Umar, tare da mu kuma Brother Ibrahim. Brother Ibrahim, kafin mu doko next caller na, me ka fahimci cikin maganan wanda ya kira? Na'am.
Eh, Brother Fuad, abinda wannan caller yake faɗa shine yana fayyace cewa kaman a Najeriya akwai wato bambanci tsakanin bangarori na addini, wanda akwai 'yan damu ya cewa shalele kenan, wayanda ko sun yi abubuwa babu abin da za a musu, akwai kuma wayanda in sun yi abubuwa za a iya ɗaukan mataki a kansu. To kaga in dai har akwai irin wannan a fannin addini wanda dan Allah muke, to kaga dole za a dinga samun matsaloli sosai, domin ɓangare wato na shalelai da su yin abu mara kyau amma a bar su sabila da suna da wayanda suke ɗaure musu gindi. Su kuma ɗaya ɓangaren in sun yi abu komi kyansa da iya mai da shi mummuna. To kaga wannan abun in ba a samu gyara a wannan ɓangare ba, da ci gaba da samun matsaloli a ɓangaren addini kenan a Najeriya. Sai dai mu yi addu'a Allah ya kawo mana gyara gaba ɗaya.
Amin, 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 amin. Wata bawai Allah ta sa ni dariya, sunanta Fati, ta rubuto wata na sauraron mu all the way in Sydney, Australia. Ta ce wai Brother Fuad, wannan maganan da aka faɗi, na turanci nake son fassara abin da ta rubuta. Wai maganan da aka faɗi aka ce Sayyidina Ali ya faɗi nan, wai haka nan ne. A'a, Sister Fati, ban ce wai abin da nake so ne wani ya yi bold. An na yi magana duka, ni ban guduwa. Ni na faɗi yanzu nan Qibla FM, me shi ya yi bold ya zo da wannan maganan nan yanzu nan on Qibla FM. Ke kuma ki zauna inda kike nan daga Sydney, ki gan ban mamaki, ki gan yanda zan jijjiga wasu mutane. Abin da ni na faɗi kenan, na sai kan bakana, kuma ki shaida kila har mu zo mu gama wannan shirin ga ba wanda zai yi wannan bold ya zo yi wannan abin nan. In Brother Ibrahim, in ka yi ne, ka declare ka yi yanzu nan mu soma. Shine magana na.
Eh. A Brother Fuad, ni ban yi wannan magana ba, za mu bar wa su masu saurare fili su shigo su yi kare wannan magana.
To, kin ji ko? Kin ji? Muna nan, muna nan on Qibla FM. Duniya na saurara. Ba magana kawai gaya Qibla FM fawo. A'a, an san kan me ake sai ake maganan nan. Hujjoji da dalilan suna nan, kuma in ka shigo gonan Fuad Umar ba ka sa takalmi ba, kaya ya sauke ka. Shi bawan Allah Malam Ibrahim da ke tare da mu yanzu nan, shi da kanshi ya samu wannan matsalan nan. Ya taba zuwa yayi magana haka nan, shi ya ji ciwo. Da Brother Ibrahim ya je gyara sayuwan shi ya zo, ga shi yanzu hankalin shi kwance yana magana. Ga wani kiran nan, salamu alaikum, ya suna, daga nake kira?
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mai magana Muhammad daga ƙasar Senegal.
Brother Muhammad, barka da warhaka, fata alkhairi, duniya muna sauraron kan Qibla FM.
Yawwa, barka dai Brother Fuad, ya aiki, ya jama'a?
Alhamdulillah, alhamdulillah, mun gode ma Allah.
To Malam Ibrahim, fatan alkhairi.
Yana godiya, yana amsawa.
To ai Brother Fuad, waɗannan mutanen da kake ci da wani abu ne wanda za a zo a tarwatsa al'ummar Najeriya, musamman ma ɓangaren Wahabiyawa da kake ji da gani. Kaga Wahabiyawa da su da ɗalibansu, to su fa duk abin da suka yi sun yi daidai. Abin da wani su yayi wannan shine akan ɓata, shine kafiri mushriki. Hello?
Muna jinka, muna jinka, Brother Muhammad.
To ka gane ko Brother Fuad? Yanzu lokacin da aka yi wannan case ɗin na Malam Abdul Jabbari.
Na'am.
Ai Akwai masu kuka, akwai masu waye. Yanzu masu kukan nan su suka fito suna da'awar cewar ana daddatse karatun malaman su. Abinda mutum ba shi yake nufi ba, abinda mutane suke so su iyar wanda zai kawo hayaniya shi mutane suke so don a haɗa rigima da sunna da waye. Ka dai gane.
Na gane, naji mun ji wannan clipin nan, wani malami mai suna wato Abdullah Gadon Kaya daga Kano, shi ya zo na cewa kamar wai yana wazi a bar yayyanke karatutukan maluma ana yadawa, wai malami ya yi karatu awa 2, 3, sai ka ga cire wani minti ɗaya jana yadawa domin a bata malamin nan. Shi Abdullah Gadon Kaya ya ji tsoron Allah, yana gaba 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 waɗanda suka yi ma Sheikh Dr. Abdul Jabbar wannan makirci da guntun maganan da ya yi cikin karatu awa 2, 3. Yau na moral right ya zo ya buɗe baki na wannan maganan nan? Shi yasa Brother Muhammad, maganan ka naka nan ne, muna jin ka. Wa salam. Eh, Brother Muhammad na da matsalar network obviously. Sheikh Abdullah Gadon Kaya ya sa ni dariya, kuma shanin shi wani lokaci na da ban dariya. Yana da wannan murya ma ya yi magana ya ce wai abin da yake so ya bada na shawara wai shine a bar yada guntu-guntun karatutukan maluma. Wai sai ka ga malami ya yi karatu awa 2 da sama, amma sha doki minti 1 wani kankani cikin karatun shi a je a lankwasa mishi nufin shi, a bata shi da shi. Wannan maganan da Gadon Kaya yake faɗi, Abdullah Gadon Kaya, ya nuna cewa kamar son zuciya na tare da Abdullah Gadon Kaya, son rai da son zuciya na tare da shi, kuma da gangan yake yi. Ya manta da kanshi ne. In shi ya manta, mu ba mu manta ba fa. In shi ya manta, mu ba mu manta ba. Shi ne wanda ni Fuad Umar nake magana da shi wani lokaci, na jawo hankalin shi, nake ce mishi, Abdallah Gadon Kaya, maganan bawan Allah Sheikh Dr. Abdul Jabbarin da ya yi magana ne karatu mai tsawo, aka doki wani minti 1, 2, 30 seconds ana yadawa, ana lankwasa mishi magana. Shi Abdallah Gadon Kaya na gaya mini kaman kan shi za a sai a yanke hukunci. Abdallah Gadon Kaya, ka manta? Wai kan shi za a yanke hukunci, sauran nufin shi, abin da yake fada, sauran karatun duka bai dame shi ba. Amma gashi Abdallah Gadon Kaya, ka zo kana wani magana daban yau, wai ka kana ba da shawara. Shawaran ka na ka riƙa makanka, mu ba mu so, domin mu adilai ne tun farko, mun san yin haka bai dace ba. Shi yasa lokacin da kake yi, kake wannan makirci, Abdallah Gadon Kaya, kuke yi wannan makirci, muke ce muku ku bari, ku bari, ku bari. Gashi yau ka zo kana magana, abin kunya. Brother Ibrahim, muna jin Kibla FM.
Eh to, Brother Fuad, kamar yadda na faɗa da kai ma ka faɗa, shine mu wato ko kuma su malamai ya zama suna tsaye akan gaskiya, kar ya zamto mutum yana bin son ransa. Kaga idan har ya kasance wato wani ɗan uwa a cikin malamai ko wanda ba kwa tare a aƙida ko fahimtan ku ba iri ɗaya ba, idan ya kasance ya yi kuskure, ya yi tuntuɓen harshe, kuka ɗauka kuka ci gaba da yayatawa, ko kuma ku ce wai a'a, ɗan maganansa da ya faɗa wanda ba zai ba da ma'ana ba, ku yanke sakan 30 ko minti 1 a cikin karatun awa 3, awa 4, wanda ba zai taɓa ba da ma'ana ba, ku je ku yi hukunci da wannan. To ka gani wannan ya zama an samu hujja wanda idan har wani malami shi ma ya yi kuskure, to bara a duba karatuttukansa na baya da sauransu ba da ya yi, da a ɗauko iya wannan lafazin ne kawai na sakan 5 ko sakan 10, sai a sa a ce a masa hukunci a kai, wanda idan da za a ji baya a ji gaba zai warware wannan matsala da ya yi a cikin sakan 10 ko sakan 30 ɗin. To amma sai a ce a'a, za a yi amfani da shi. To kaga wannan duk ya faru ne a rashin adalcin da aka yi wa malami na farko wanda ba a ba shi dama ba, a ji kuma sauran karatuttukansa ba, sai aka ce za a yi amfani da wa'annan guntu-guntun. To ka gani ba za a ci gaba ba, za a dinga samun matsala addini, za a dinga samun wato rashin ci gaba, da kuma a dinga samun wato yau ka ji wannan malamin, gobe ka ji wannan malamin.
Fatan mu shine su malamai su dinga adalci wa karan kansu da kuma 'yan uwansu, domin mabiya su dinga samun sauƙin al'amura.
Haka nan ne. Ka tuna wani cikin kasidun da na rubuta kan zancen Sheikh Dr. Abdul Jabbar ga? Akwai wanda na ce suna daddasa karatu maluma. Kana tuni ko baka tuna ba?
Ina tuna, ina tuna, brother Fuad.
Ka gani? Su wake su zance su wa nike yi? Zance su Abdallah Gadon Kaya. Su suke yi wannan abin na lokacin muke ce musu bai dace ba, ba yin haka nan. Ka bari je ka ca kan shi za su sai su yi hukunci. Gashi yau ya zo na ce yana wazi, malumma suka yi karatu awa 1, awa 2 da sama, a bari yanke karatun guntu guntu ana yadawa domin a bata su da shi. Amma kai kana ciki kuka yi ma Sheikh Dr. Abdul Jabbar. Abin ban tausayi, kun gan duniyanci, kun gan duniyanci, son duniya. Wannan kasidar nan na let's get a copy of it on the screen. Bari mu ji wannan kasida, ya kamata mu ji. Na tuna dai wannan ɓangare na faɗi, na ce me? Na ce Shehu Abdul Jabbar yana yi karatu, suka daddasa zancen shi don su kula mai shari. Ka tuna ko, Brother Ibrahim?
Na tuna, brother Fuad.
Ka gani, ce sa abin da suka yi na sun manta ba kai koyi na ba fa jama'a sun zo suna wani magana daban. Kai, Allah gwani sarki ne. Bari mu doko wani kiran yanzu nan, sannan mu zo mu ji wannan kasidan nan. Ku ga yanda nake jan kunnin su lokacin nan, su daina, su bari, bai da kyau. Suka ta mini a kan shi za su sai su hukunci a kan su, amma gashi nan yanzu aka kawo ta ɓangaren wani malamin da kake so wannan. A'a, a ji tsoron Allah, kada yi haka nan. Gashi yanzu maganan da aka ce Imam Ali ya faɗi, suka ce wai shi malamin Daura wai zo ya kara, ya zo ya nanatan nan. Na ce wani ya kira ya zo wannan maganan nan. Kun ga ko wani sunsu ya za wannan magana? Amma in ta kasa ne inda ba jin Fuad Umar yana jijjiga su, she su ta surutu ta kasa. Amma duniya su shaida, bauya Allah nan daga Sydney, Australia, Sister Fatima, da ki sha mamaki, ki sha mamaki. Shi yasa abin da ke ciki ne, bari mu doko wani kira yanzu nan, mu doko wani kiran nan ɗaya biyu, lokaci mu kuma ya kusa, ya kusa. Shi yasa muka doki wannan kira ɗaya biyun, za mu kulle phone lines kenan ya, domin abin da ya kamata mu faɗi mun faɗi, kuma gaskiyan nan gashi nan karara. Duk mai son gaskiya ya auna ya gane gaskiya, ya gane gaskiya, eh, ya gane gaskiya. Wanda kuma baka son gaskiya, in ka ji ana magana kan Kibla FM, she kana cikin bakin ciki, don ka san kamar nan an faɗi gaskiya, an faɗi gaskiya. Mutum yana karatu, kuka je da daddasa karatun shi, kuka je kuka yada, kuka zo kuna cewa kamar wai yanzu ku a bari wannan abin nan. Eh, bari mu doko wani kira nan ganga. Abin na yana da very disturbing, yana da very disturbing. Salamu alaikum, kira, ya suna, daga nake kira? Salamu alaikum. Oh no, wannan kira ya kira several times, muna so mu bashi dama ya yi magana ma ba sa bai da sa'a. Ta gani, ya gyara sayuwan shi don lokaci mu ya kusa. Ya so yi magana a ji abin da zai faɗi. In dai abin da ya kamata in jijjiga shi ne, in jijjiga shi. Ko Brother Ibrahim shi kuma ka jijjiga shi ne, kai kuma ka jijjiga shi. Don Brother Ibrahim shi ka zo inda ya jijjiga ka, yana yin shi kadan kadan ne, amma ni na jijjiga ka ne ka jijjigu. Bambancin kenan. Brother Ibrahim ya taba ka kadan, she baka lowa, domin kila gobe in na masa mishi ya bukace ka, ka zo ku team up. Ke sa nan shi ya tattaba maka, she baka dan alewa. Amma ni na tattaba maka, ina baka littafi ne ka je ka yi nazari ka dawo, domin next time haka shigo Kibla FM gaya. Salamu alaikum, ya suna, daga nake kira?
Wa alaikum salam, Bro Fuad. Kabir ne from Spain, Bro Fuad.
Welcome to Kibla FM, dan wa duniya na sauraron ka.
Wallahi Bro Fuad, mun gode abin da kake yi, Allah ya saka maka da alheri.
Amin.
To, malaman izalan yan Kano sun gani ko what goes around comes around kenan. Allah ke mutun nan. Allah ya tona musu asiri. Tun duniya kenan. Tun duniya kenan Allah ke tona musu asiri. Sai Allah ya tona musu asiri ɗaya ba ɗaya har Sannan za su shiga kabari. Kiyama kuma Allah ya tona musu asiri, kowa ya gansu duniya. To duniya Allah ya fara, kowa ya gansu duniya, yan Izala, malaman Izala kaf, ko ɗaya ciki, dukansu. Allah ya fara tona musu asiri kenan har kiyama. Za su shirya da Allah, su da Allah za su yaki. To su shirya. Ba su gan komi ba. Sannan su da Allah suka ce za su yaki, to su yi hattara, su da Allah kenan sun fara yaki har. Ba sun ce ba su zaman lafiya da musulunci, ba su musulunci a zamna lafiya ba, to su ci gaba da yi, su bari. Ko da ba za ka gan a samu zaman lafiya, ga dan'uwan musulmi da ɗan'uwan shi musulmi ana alaka juna, amma dan Izala baya so, baya so. Dan Izala baya so, baya so. Baya so.
Mun gode maka dan'uwa. Wasu, wasu, ba duka ba. Wasu, ka yi hankuri, kaka generalize.
Gaskiya ne, wasu ne, wasu ne.
Wasu, wasu. Kira da ke kan line, salam, ya suna, daga ina ke kira? Ga wani kira na yi magana, salam. Na'am, shi na da matsalar network, wai abin bai connect ba. Za mu zo mu kulle phone lines nan ke na shi sa in muka kulle muka soma magana ta ƙarshe, lokacin nan mutum ka kira ba za a doka ba. Yanzu ne ake dokan kiran nan. Shi sa ba mu son da an kusa kulle phone lines mutum ka zo kana wani magana kana cewa kaza kaza kaza. A yanzu ne ake wannan kiran nan. Agan na ce musu Shehu Abdul Jabbar yana yi karatu, suka daddasa zancen shi don su kulla mai sharri. Lokacin nan kun tsammani muna faɗi wade ne, abin da suke yi ne, abin da suke yi ne na faɗi cikin wannan kasidan nan. Suka ce mini, a abin da nake faɗi wani ba shi ciki, ba shi ciki. Na mun ga abin nan tun lokacin muka ce musu su bari fawo, su bari, abin nan bai da kyau, ba adalci ba ne. Suka masa, suka push, suna yin wannan abin nan. To yanzu mu ji Wayo Wayo, in mun dawo sai mu doki wani kira ɗaya biyu kuma. Sunan wakan kenan ko ba haka? Wannan kasidan nan kasida ne, Wayo Wayo kenan, ko ba haka ba, Brother Ibrahim?
Wannan haka ne, Brother Fuad, bari mu ji kasida.
Kama ka da kaya yin wannan kasidan nan, yi muna kadan mu ji original sannan mu ji.
A'a, Brother Fuad, wannan kasida sai kowa yayi manyan sha'irai.
Brother Ibrahim, to ga shi nan mu saurara Wayo Wayo yanzu da wasu da yake ya tattaba su suna son wai bar rubuta kasidan nan. An rubuta sabon kasida na fitowa bayan wannan. Wanda muna faɗi muna nanata gaskiyan nan ne, wucin ta nanatawa, in ta nanatawa, ta nanata, gaskiya ɗaya ne. In ka ki gaskiya, sauran ka san labari.
Wayo, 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 wannan babban zalunci. Wayo, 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 wannan babban zalunci. Wayo, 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 wannan babban zalunci. Jama'a za ku saurara tarihin Abdul Jabbar. Jama'a za ku saurara tarihin Abdul Jabbar. Abdul Jabbaru dan Nasiru Kabara. Wayo, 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 wannan babban zalunci. Abdul Jabbaru masoyin manzon Allah. Abdul Jabbaru masoyin manzon Allah. Sun kulla masa sharri wai yana zagin manzo. Wayo, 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 wannan babban zalunci. Baba Impossible, ka ji tsoron Allahu. Baba Impossible, ka ji tsoron Allahu. Sannan Ganduje ma ka ji tsoron Allahu. Wayo, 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 wannan babban zalunci. Sun yi baki ɗaya ne da wasu maluma. Sun yi baki ɗaya ne da wasu maluma domin su kulla sharri kan Abdul Jabbaru. Wayo, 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 wannan babban zalunci. Malam Abdul Jabbar yana yi karatu. Malam Abdul Jabbar yana yi karatu. Suka daddasa zancen shi don su kulla mai sharri.
Wayo, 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 wannan babban zalunci. Sun kulle masallaci wai domin ya bar sallah. Sun kulle masallaci wai domin ya bar sallah. Wannan babban laifi ne wurin Allah mai girma. Wayo, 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 wannan babban zalunci. Sun kulla masa sharri suka kai shi kurkuku. Sun kulla masa sharri suka kai shi kurkuku, wai domin ya daina maganan Allahu. Wayo, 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 wannan babban zalunci. Kun ga wannan mutum mai suna Ganduje. Kun ga wannan mutum mai suna Ganduje, ya manta da lahira domin romon duniya. Wayo, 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 wannan babban zalunci. Wannan shine tarihin Dan Nasiru Kabara. Wayo, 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 wannan babban zalunci. Wannan shine tarihi Dan Nasiru Kabara. Wayo, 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 wannan babban zalunci. Ni ne Fuadu na shirya wannan baiti. Wayo, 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 wannan babban zalunci. Ni ne Fuadu na shirya wannan baiti. Wayo, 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 wannan babban zalunci. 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 Allah ka taimake Dan Nasiru Kabara. Wayo, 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 wannan babban zalunci. Allah ka taimake Dan Nasiru Kabara. Wayo, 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 wannan babban zalunci.
Kun ji, su suka je suka kulle wannan abin nan, suka ce suka doki guntun karatun Sheikh Abdul Jabbar suna yadawa, suna ta push wai a saya kai a yanke hukunci, a yi mishi sharri da wannan guntun magana. Alhalin ka zo ka ji cikakken karatun da ya yi na awa 2 da sama, za ka gan yabo manzo Allah ke yi, wato kana gan soyayyar manzo Allah tare da shi. Sai gashi yau kun zo ku ce wai kuna wazi a bari wannan abin nan, a bar dokan guntu-guntun wato a maganan malamai ana yadawa domin a bata su. Amma gashi haka kuka yi Sheikh Dr. Abdul Jabbar, haka kuka yi mishi, kuka doke shi kuka kai shi kurkuku. Gaskiya ɗaya ne fawo, gaskiya ɗaya ne. Lokacin muka ce muku haka bai dace ba, amma domin lokacin nan Abdallah Gadon Kaya kana cikin wanda kuke yin wannan abin, sai ka goye baya a yi wannan abin nan, ka goye bayan yin wannan abin nan. Bayan kun ci, wato kun doki wannan abin, kun samu a kun yi abin da kuke son ku yi da shi, sai ka zo yanzu kana wazi kana ce yin haka bai dace ba. Kuma mutane wawaye ne, kuma mutane dabbobi ne. Brother Ibrahim, yi muna magana mu kira ta ƙarshe domin na pump, na pump. Go ahead.
To, Brother Fuad, ka sha ruwan sanyi. A game da maganganun da ya gabata, callers da sauransu, akwai wani caller da ya kira wanda ina dan so na ce abu ɗaya kafin na wuce, wanda ya yi generalizing, duk da na ji ka gyara masa cewa duka yin Izala kaza ne kaza. To, har ga Allah ba duka ba ne, ba zai yiwu a ce duka 'yan ƙungiya kaza babu na kirki ko ɗaya ko biyu a ciki ba, ba zai taɓa yiwuwa ba. To, sai dai abin da za mu yi la'akari da shi shine kawai mu ko a wani ƙungiya mutum yake, ko a wani tafiya yake, adalcin nan dai idan har ya zamto mutum ya ce zai adalci, to wallahi al'amuran mu za su tafi daidai. Kar ya zamto dun bana tafiya da wani duk abin da ya yi ba daidai ba ne, dun ina tafiya da wani abin da ya yi daidai ne. To ka gani babban misali ya faru wanda an yi wa Sheikh Abdul Jabbar kage, an hukunta shi akan wannan minti 2, minti 1, sakanni ɗin, gashi kuma ya zo ya faru. Kaga tun a nan duniya kenan mun zo mun ga aya wanda wasu maluma a lokacin na Abdul Jabbar sun fito sun ce ya dace a hukunta shi akan wannan karatuttukansa. To kaga yanzu gashi ya zo ya faru akan malami na ɓangaren su.
Ko kuma malamin da suke so, ko ba na ɓangaren su ba. Kaga kuma sun yi shiru. To kaga duniya za ta fahimci cewa wato wanda ya na farkon nan an zalunce shi, an masa ƙaharu, an masa ƙage wanda ba da hakki ba. To da Allah da Annabi, ba za mu ce dukkan ƙungiya suna da wannan ra'ayin ba, domin har a cikin ƙungiya na Izala akwai wanda ba su goyi bayan wannan abin da aka yi wa shi Abdul Jabbar ba, na cewa akan ya zagi Annabi. Domin ko da yanzu akan abin da ya faru, Sheikh Abdul Jabbar ya rantse da Qur'ani cewa shi ba zagin Annabi ba, kare Annabi, wanda babu wanda ya yi wannan abin da ya yi. To kaga shi ma wannan abun ma hujja ne. To akwai tuntuɓen harshe, akwai kuma adalci na karatu. Ya kamata in mutum ya karatu a ɗauka a ji gaba ɗaya daga farko zuwa ƙarshe, to sai a masa hukunci a gaba ɗaya. Kar a dinga ɗaukar kalma a dinga cewa wannan kalma, wannan kalma ɗin. In dai muka yi haka, muka yi adalci nan, to insha Allah za mu ba mu samun wayannan kurakurai, kuma zai zamto karatuttukan ma za su fi daɗin ji, kuma ba za a dinga yin rashin adalci wa malamai ba. Allah Ubangiji ya sa mu dace, Allah Ubangiji kuma ya nuna mana gaskiya mu bi gaskiya, mu san zuciya kuma Allah Ubangiji ya kare mu da bin son zuciya. Kai kuma Qibla FM, Allah Ubangiji ya ƙarfafa ka ya kuma sa ka ci gaba da nanata gaskiyar nan da kuma nuna wa mutane abin da ya faru, a ci gaba da highlight, ana nuna wa mutane suna fahimtar hakikanin.
A gyara sayuwa, Brother Ibrahim ya samu wani matsala, gyara sayuwa. Kira da ke kan line, salam, ya suna, daga ina ke kira? Wa alaikum salam.
Yauwa, sunana Abba Muhammad Aljabbari, ina kira daga nan Algeria.
To barka dan uwa, duniya na sauraron kan Qibla FM.
Yauwa, ni Malam Fuad, da farko dai Allah ya saka maka da alkhairi.
Amin, amin.
Yauwa, sannan na biyu zan tuna da wata waƙarka da kake cewa La ilaha illallah Abdul Jabbar waliyullah.
Allah, haka nan ne.
Yauwa, wato Wato kai ma kayi karama, Shehu Fuadu.
Gaskiya ne.
Wato wannan abin da ka faɗa ba ƙarya ba ne ba. Malam Abdul Jabbaru waliyin Allah ne.
Ba shakka.
Kuma Annabi alaihi salatu, yauwa, Annabi alaihi salatu wassalam ya ce man adha waliyan faqad adantumuni bil harbi. Duk wanda ya ce zai yi faɗa da waliyina da bawan Allah na, to kamar ya taro yaƙi da ni ne. Haka Annabi alaihi salatu wassalam ya ce. Saboda haka yanzu wannan rigimar da ake yi ba da Malam Abdul Jabbar suke ba, suna rigima ne da Allah, shi yasa Allah ya fara musu wannan abubuwan. Yawwa, shi yasa Allah kuma ba su ga komai ba, yau suka gani, amma muna gaya musu su sa ido su ga gobe, ba abin da suka gani abin da suka taro rigima da Ubangiji. Yawwa, kuma insha Allah wayannan abubuwan da ake na datsa-datsan karatu, muna da yanda za mu yi kowane malami mu bi sanka sanka na karatuttukansa, akwai abubuwan da za mu datso. To amma mu Malam Abdul Jabbari ya ɗora mu akan gaskiya, kan mi ƙarya, ko da a ce nasara za mu, to kan mi nasara da ƙarya, mi nasara da gaskiya. Wannan shi yasa kawai ba za mu ba. Yanda ya ɗora mu akan hujja haka za mu talakaɗa su da hujja har sai mun yi nasara akan su da izinin Allah.
Eh, wakan nan ka bari wasu na rubutowa, wasu na so su ji wannan la ilaha illallah Abdul Jabbar wali, wasu na son su ji. Mun buga, eh, mun buga sannan mu gama.
Gaskiya ne, wato na motsa tsumin yan uwa kenan.
Eh, gaskiya ne, ka sa su kwadai, za mu buga ƙwarai. Eh, mun gode ƙwarai dan uwa.
Kayi karama ne, kayi karama, kayi karama. Kuma insha Allah muna gaya musu da izinin Allah. Allah muna nan muna roƙon Allah ba dare ba rana ba safiya, insha Allah Allah zai karɓi addu'an mu.
Insha Allah.
Malam zai fito cikin izza da nasara da izinin Allah.
Insha Allah.
Bisa turmuza hancin makiya. In Allah ya yarda, insha Allah.
Insha Allah.
Shadda suka faɗa sha'a man, yana gaya musu sha'a man sha'a wa aba man aba. To in Allah ya yarda malam zai fito. Malam zai fito cikin izza da izinin Allah, insha Allah.
Awesome, awesome. Mun gode ƙwarai dan uwa, a huta sannu. Thank you. Dan uwa da ya kira na ce Algeria kenan, brilliant wato contribution. Eh, wannan wato kasidan nan ya bar da yawa mutane sun rubuto kan WhatsApp ya cika, wai ya kamata mu buga. To yanzu saura muna wani minti kaman 7 mu gama wannan tattaunawar mun ga mu duba wannan file na mu zo mu buga.
Wato muna review shi on the side, ya so mu buga wannan. Ko dai wannan muka ce sun kulla babban shari, sun kulla babban shari akan Shehu Abdul Jabbar. La ilaha illallah, Abdul Jabbar waliyin Allah ne. Gaskiya ne, waliyin Allah ne. Domin duba irin wannan ababen da aka yi mishi na sharri, na kage, aka aje shi ana fama wani ya zo mishi wato barna, Allah shi ya kiyaye shi, abin ba yi ba, aka kasa, aka kama shi dole, aka je aka kulle shi kurkuku. Wani Allah shi yake kiyaye su haka na fo. Brother Ibrahim, ka fahimce ni ko?
Eh, Brother Fuad, haka ne ai. Shi dai in ya kasance an maka rashin gaskiya, an kama ka ba bisa haƙƙi ba, Allah Ubangiji shi zai ci gaba da kare ka a duk inda kake ai.
Gaskiya ne.
Da aka ga an kulla wa mutum shari da makirci da sauransu, to sai ka ga Allah nan shi yake kare shi akan duk abin da ya faru a kansa. To shi yasa komai za ka yi ka dogara da Allah.
Gaskiya ne. Wannan kasida na mun yi shi two version, akwai version 1, akwai 2. Bari mu duba version 1 na mu buga wannan, sannan mu yi magana ta ƙarshe, domin wasu sun rubuta yanzu na wai mu ba su wannan. Dan Shehu Nasiru Kabara suka kulla mishi shari, wai yana zagin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kai, roll it.
La ilaha illallah, Abdul Jabbar waliyullah. Dan Nasiru Kabara sun yi mishi sharri ne. La ilaha illallah, Abdul Jabbar waliyullah. Sun kulla babban shari a kan Shehu Abdul Jabbar. La ilaha illallah, Abdul Jabbar waliyullah. Dan Shehu Kabara babban waliyin Allah ne. La ilaha illallah, Abdul Jabbar waliyullah. Wai ya zagi annabi amma fa ba su da hujja. La ilaha illallah, Abdul Jabbar waliyullah. Yanyanke karatun Abdul Jabbar suka yi. La ilaha illallah, Abdul Jabbar waliyullah. Kame shi nan addinai da Ganduje suka kulla. La ilaha illallah, Abdul Jabbar waliyullah. Ganduje shetani ne, matan shi ma ta san haka. La ilaha illallah, Abdul Jabbar waliyullah. Kame shi nan addinai limami ne na yan bori. La ilaha illallah, Abdul Jabbar waliyullah. Bori fa haramu ne a cikin musuluncinmu. La ilaha illallah, Abdul Jabbar waliyullah. Dan Shehu Kabara babban waliyin Allah ne. La ilaha illallah, Abdul Jabbar waliyullah. Sun kulle masallaci wai domin ya daina sallah. La ilaha illallah, Abdul Jabbar waliyullah. Aikin banzan Ganduje shetani ma ba zai yi ba. La ilaha illallah, Abdul Jabbar waliyullah. La ilaha illallah, Abdul Jabbar waliyullah. La ilaha illallah, Abdul Jabbar waliyullah. Sun kulle shi kurkuku wai domin a daina jin shi. La ilaha illallah, Abdul Jabbar waliyullah. Karatun Alkur'ani da sallah yake yi wurin. La ilaha illallah, Abdul Jabbar waliyullah. Dan Nasiru Kabara sun yi mishi shari ne. La ilaha illallah, Abdul Jabbar waliyullah. La ilaha illallah, Abdul Jabbar waliyullah. La ilaha illallah, Abdul Jabbar waliyullah. Ni ne na Akufo-Addo, Allah ya saka muku. La ilaha illallah, Abdul Jabbar waliyullah. Ni ne na Akufo-Addo, Allah ya saka muku. La ilaha illallah, Abdul Jabbar waliyullah. La ilaha illallah, Abdul Jabbar waliyullah. La ilaha Illallah, Abdul Jabbar Waliyullah. Takaitaccen tarihin Abdul Jabbar Waliyullah. La ilaha illallah, Abdul Jabbar Waliyullah. Wannan shine tarihin Abdul Jabbar Waliyullah. La ilaha illallah, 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 Abdul Jabbar Waliyullah.
Aikin banzan Ganduje shetani ma ba zai yi ba. Wannan haka nan ne. Malam Ibrahim, kai ma ka sani, yi muna magana ta ƙarshe mu sallama da mutan duniya, Brother Ibrahim.
To, Brother Fuad, kaman yadda na faɗa ɗazu, muna addu'a Allah Ubangiji ya nuna mana gaskiya mu bi ta, ya nuna mana ƙarya mu kauce mata. Sauran kuma maluma da sauran mabiya, mu dinga amfani da hankulanmu kuma mu riƙe gaskiya, ya zama kar mu dinga sharri wa 'yan uwanmu, domin in muka yi sharri ma wani, wato in ka gina ramin mugunta akan wani, to ka sani kai ma wata ran za ka iya faɗawa a wannan yanda ka shirya masa, to za ka iya faɗawa, sai ka yi tunanin da karan kanka. To shine fatan mu dai ga mutane, mu riƙe gaskiya kuma mu guji yin mummunan fata ko kuma mummunan ƙazafi wa abokan adawanmu wanda ba ma tare a tafiyan addini da sauransu gaba ɗaya. Fuad Umar, Allah ya taimaki Qibla FM ta ci gaba da gaya wa mutane gaskiya, komi ɗacinta a ci gaba da nanatawa. Allah ya taimake mu gaba ɗaya. Na gode.
Brilliant. Brother Ibrahim kenan ya yi magana, kuma magana mai kyau. Suna na Fuad Umar wanda kuka saurari wannan shiri duka, muna ce muku thank you. Mun faɗi gaskiya yanda muka gan gaskiyan nan. Wani ya mishi daɗi, wani ya mishi daci. Amma ka ga ni da na faɗi, shi hankali na kwanta. Brother Ibrahim da ya faɗi gaskiyan da ke bakin shi, shi kuma hankalin shi ya kwanta. Kai me kake jira? Kama faɗi gaskiya hankalinka ya kwanta. Ya fi komai komai daɗi fawo. Ka faɗi gaskiya hankalinka ya kwanta, shine abin nan, kai free. Amma kana ɓoye gaskiyan, kana cikin kulle-kullen ƙarya, ka gan kamar wani lokaci ya kai kana magana ce zama maka kunya, domin jiya ka ci abu bai dace ba, yau ya dace, jiya ya dace, yau bai dace ba, domin ya kai kanka. Kowane lokaci in bai dace ba sai kai ka ce bai dace ba, in ya dace ka sai ka ce ya dace. Ka gan baka zama munafuki kenan. Kamar yadda muke ga wasu malumma suke sassake magana, su sake magana su ce wai kada a yada guntu-guntu karatuttukan malumma, amma su suka doki guntayen karatun Sheikh Abdul Jabbar suka ta yadawa, suna lankwasawa, suna masama mutane wasu yadda cewa ya yi batanci game da Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, alhali sun sani sarai kamar wannan bawan Allah Sheikh Dr. Abdul Jabbar babban masoyi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne. Suna na Fuad Umar. Until the next presentation, ku stay 110% positive. Na ce muku peace.